Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibitin kuma? Kuma me ya kai shi asibiti?
Minat, Yaya Nasir.
Yaya Nasir?
Asibiti.
Me ya faru?
Asibiti.
Asibiti kuma Yaya Nasir ɗin?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Alhaji, Alhaji, ka kuma kiransu mana ka ji ya ake ciki. Me ya kai shi asibitin?
Ke ko don girman Allah ki haƙuri mana, tun da gashi muna tafiya a hanya, ki bari mu kai lafiya mana. Ki haƙuri, in Allah yadda za mu kai ai.
To amma dai da an kuma kiransu. Sai a ji ko lafiya, ko me ya same shi, ko me ya kai shi asibitin ba a sani ba yanzu, ko ba haka ba?
Mama, ki yi haƙuri, idan kika yi haƙuri ai ga muna akan hanya za mu je, muka je za mu je.
To shikenan, Ubangiji dai Allah ya sa mu ji alkhairi. Ko ma menene, Ubangiji Allah ya kawo masa da sauƙi.
Amin.
To, kamar yadda na gaya muku dai, gaskiya a dinga kiyaye abin da yake so da abin da bai so. A dinga kiyaye duk wani abin da zai daga mashi hankali da abin da zai sa shi ya shiga cikin wani bacin rai. To amma babban abin da ma yafi buƙata, gaskiya a biya mishi bukatarsa. Saboda akwai abin da ya rasa har ya kawo shi nan wajen.
To, ni dai su suka san me yake faruwa, don ni bana nan ma kwata-kwata, ban daɗe da dawowa ba sam.
Magana ta gaske, Hajiya. A biya mishi buƙata, a mishi abin da yake buƙata wanda bai samu ba. Lalle lalle sai kun sama mishi wannan abin da yake buƙata. Saboda wannan yana cikin wani yanayi.
Sadam, kana ga mai mishi bayanin abin da yake faruwa?
Ai har yanzu bai gaya mun komai ba.
To kuma kai ba ta yanda za ka yi ka bincika ko da ta ɓangaren abokanansa ne, ko za ka samu wani information ɗin?
Bai ba ni dama in yi magana ba yanzu.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Me ya faru?
Ba komai. Kin ji?
Na ji me?
Kin ji labarin jikin Yaya Nasir ɗin?
Ban ji ba. Ba tare muke da ke a nan ba. Falo kawai na je na dawo, kuma har yanzu ba su dawo ba.
To don Allah ki ɗan kira mana su muna ki ji ya jikin nashi.
Wai ke ba za ki gane ki fahimci cewa lokaci yayi da ya kamata ki cire damuwar Yaya Nasir a ranki ba? Idan kika tuna fa wannan kwanciyar da ya fa a asibiti akan wata ne fa ya kwanta, ba akan ki ba.
Na yarda. Na gamsu. Na gamsu cewa so shu'umin abu ne. Idan ba haka ba, bai kamata na shiga halin da na shiga akan shi ba. Bai kamata na tsinci kaina a wannan yanayin akan Yaya Nasir ba.
Allah ya kyauta.
Ba za ki kira mana su ki ji halin da suke ciki ba?
Sun taho, shi kuma yana can yana bacci, an mishi allura. Kin ga? Wallahi ki rufa wa kanki asiri.
Kar ki je ki kwanta tare da shi ku dinga ciwo. Ki fitar da shi daga cikin zuciyarki kwata-kwata.
To, na gode.
Alhaji.
Abin da Saddam ya yi ne raina ya ɓaci, na rasa me yasa ya yi wannan abu. Kana matsayin ɗan uwansa, kana matsayin yayansa, kana matsayin jininsa, a ce babana har ya zo ya kwanta a asibiti amma baka san abin da ya same shi ba, balle ka damu. To wallahi hankalina ya kasa ɗaukar wannan abu, na rasa ma a ina zan ajiye shi a cikin zuciyata.
A'a Alhaji, kar ka ce haka. Wallahi Sadam ya yi iya bakin yinsa. Mun yi ƙoƙari akan wannan, kuma Sadam shi ya fi kowa ƙoƙari akan ya gano menene matsalar Nasir. Amma Nasir ya ƙi.
Kin ga ba magana ƙoƙari ko wani jajircewa ba ne, shi ya kamata ya ƙara ƙaimi a matsayinsa na babba, ya san meye damuwar gidana in bana nan, ya san ya zai iya shawo kan al'amarin gidana idan bana nan. Wata rana fa kai ne babba kuma kai ne mai nan gidan, Sadam.
Haka ne mama, yana da gaskiya. Bari in je in yi bakin ƙoƙarina.
Shikenan Sadam, sai ka dawo, Allah ya ba da sa'a.
Amin, sai kun ji daga gare ni.
To shikenan, Allah ya sa haka.
Doctor, me ke damun sa ne?
Ciwon zuciya ne ke damun shi. Kuma gaskiya ƙwarai. Kuma ciwon nan ya yi chronic saboda ya mar illa sosai a jikin shi. Don ko lokacin da ya zo same ni, ya zo same ni cikin sirri ba tare da kowanne a cikin ku ya san ya zo gurina ba. Saboda zan iya siya mishi akan koma menene, balantana kuma akan inda nake da iko.
Haka ne. To yanzu menene abin yi, doctor? Wace shawara zaki bayar?
To gaskiya sai ya kiyaye, akwai abubuwan da zai kiyaye, sannan kuma in Allah da akwai magungunan da za mu bashi, in Allah da ya yi amfani da su kuma zai kiyaye wasu abubuwa, insha Allah zai zama normal.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin. Amma gaskiya sai ya kula saboda ciwon ya yi chronic sosai gaskiya.
Lallai duk yadda zan yi ya dace na yi domin ganin na binciko abin da ke faruwa. Ko ba komai zan ceci rayuwar ƙanina, kuma wannan yarinya ko miliyan nawa zan kashe zan kashe domin ganin ya cimma burinsa.
Ah, ina zuwa kuma?
Asibiti zani, na kasa jurewa.
Idan kin je asibitin nan me zai sauya?
Babu. Idan na zauna ma me zai canza?
To amma ba kya gudun a ce kin yi rashin kunya?
So harafi ne, baya ji kuma baya gani. Kuma ni na daɗe da zama mara kunya tunda har zuciyata ta kamu da son mutumin da ina nema a roƙa min soyayyarsa.
To amma ki bari su mama su dawo sai mu tafi tare. Kin ga gidan ba kowa, kada mu bar gidan haka.
A'a, mama ba yanzu za ta dawo ba. Ni kuma duk minti ɗaya zuciyata ƙaruwa take da ciwo da raɗaɗi. Ƙwara in je asibiti in je in gan shi in ga halin da yake ciki.
To shikenan, Allah ya tsare. Idan kin je ki masa sannu, ki ce gidan babu kowa shi yasa.
Idan dai na je zan gaya masa cewa kin ce kan mu zo mu duba shi.
Da dai za ki iya, da na baki haƙuri kada ki aikata hakan.
Sai na dawo.
Allah ya.
Burin masoyi.
Na'am.
Minat.
Na'am.
Ya dai ina zaki?
Zan je duba shi ne a jikin nashi.
To, cikin nashi da sauƙi.
Ya farfaɗo?
Eh, an mai allurar bacci. Amma ai da biki je ba mara kin zauna saboda mama tana can gurin shi.
A'a yaya, ina so in gan shi ne wallahi.
Da kin bari. Saboda kafin da na baro can sai da na ajiye baba a ofis.
Yana da mitin da zai yi sannan na taho. Amma baban ma dai kawai ina ganin zai yi mitin ɗin ne sama-sama saboda kin san yadda yake da wannan ɗan nashi Nasir.
Haka ne.
Ba damuwa. To mu shiga ciki, akwai abin da zan kai mishi dama sai baki sai ki. Yawa sannu.
Ya jikin yaya Nasir ɗin?
Wallahi da sauƙi dai za a ci.
Ya farfaɗo?
Tukunna dai saboda an mai allura.
Gaskiya dai yaya ni ma zan je in duba shi sai mu kulle gidan ko?
Ba damuwa, sai ku bawa mai gadin mukulli. Amma bari, okay, bari shikenan direba ya shirya ya kai ko?
A'a, wai yayi dama da mota ta sai mu je da ita.
To ba damuwa, bari mu baki saƙon banda ku.
Wa alaikum sanda zuwa.
Yawa.
Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi, ana samun nasara kuma insha Allah mun kusa gano wacce ta jefa shi a cikin wannan matsalar gaba ɗaya.
An gano ta?
Ƙwarai an gano ta.
To wace ce?
Ke wannan ai zancen banza ne haba. Na kai takardun nan can, an ce in kai can, na kai can, an ce in kai can haba. Me ya kuke so da ni ne? So kuke ata ta mutu sannan za ku saurare ni? Ke an ce in zo wajen ke din ma kin zo kin ce wani in je can, ina ke so in je?
Haba malam, nan ba gurin da ya kamata ka zo ka dinga tayar da hankalinka ba ne. Lafiya dai Allah ke bayarwa, sannan kuma wannan takardar da kaga sun tura ka sun baka, sai ka cika ka'idodin da suka baka ne tukunna za mu iya taɓa yarka. Yanzu ka je, idan ka cika ka kawo mana takardar za mu je mu yi abin.
Wannan arena hankali tun safe nake nan gurin da an sallan mutane ina nan ana cewa in je can in je can.
Haƙuri za ka yi, insha Allah yarka za ta samu lafiya.
To zan je in kai. Allah ya sa in da ku ƙara ce in je in kai wani wajen.
Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa.
Ci gaba da kallo na mana.
Ashe dama idan ka biyu.
Karfin tasirinki a rayuwata shi ya tabbatar min da cewa ga kin zaki zo gare ni. Domin na ji sawun diga-digin kafarki kafin ki ƙaraso tun da ya fito daga cikin gida.
Kai ko me yake damunka da har ba za ka iya haƙura da shi ba?
Fata na kawai ina so ki san da cewa kina da daraja da kima a gurina. Jikina da fatata so ne yake shawagi, shi ne ke tsananin wahalar da ni. Da za ki san irin halin da nake ciki a yanzu, da kuka za ki fashe min da shi. Domin duk wani ɓargon jikina su suke wahalar da ni.
Yanzu me kake so in yi da har zaka gane cewa ina jin tausayinka?
Taɓa ƙirjina. Taɓa ƙirjina ki ji halin da nake ciki.
Afnan!
Burin masoyiya, oh, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
In dai burinka wacce kake so ta san kana son ka ne, ka sani cewa na san kana so na. Kuma a shirye nake da in cika maka burinka muddin har za ka warke.
Ta yaya hakan zai yiwu? Ta yaya mace ɗaya ta auri maza biyu?
Ko da baki magana ba, na tabbatar kin ji dukkan abin da muka faɗa. Wannan sirrin cikin gidanku ne. Idan har kika tona asiri, to gabaki ɗaya kowa zai zo ya ji kunya har ya zo ya zama shine silar rugujewar family ɗinmu.